Wasu jami'ai a kamfanin tuntuɓa na Boston, wato BCG, sun gama ayyana tsara yadda za a yi transfer Falasɗinawa, wato yadda za a maida Falasɗinawa da ke zaune a yankin Gaza zuwa yankin Somalia ko kuma yankin Somaliland. Wannan shirye-shirye dai sun biyo bayan yadda ƙasar Amurka da Isra'ila suka ayyana yadda za su ɗauke Falasɗinawa daga yankunan Gaza su sauya musu guri zuwa ƙasashen maƙota. Yayin da shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sanar a wannan rana cewa shirin nasu ba wai na yunƙurin ƙwace yankin Gaza gabaki ɗaya ba ne ba. Sun ayyana za su matsar da Falasɗinawa daga yankunan Gaza zuwa yankunan ƙasar Somalia da Somaliland domin ganin sun yi defeating, domin ganin sun kai ƙungiyar Hamas ƙasa a aikace, inda suka ayyana bayan sun gama gabatar da shirin nasu gaba ɗaya za su dawo da yankin Gaza a hannun mahukuntan ƙasashen Larabawa. Kiran da na shugaban ƙasar Isra'ilan ya biyo bayan zarge-zargen da ake masa a ƙasashen duniya na son ƙwace iko da yankin Gaza, inda ya ayyana cewa ba burinsu ba ne na ƙwace yankin Gaza ci gaba da tafiyar da mulkinsa baki ɗaya. Ce a'a, ba wannan ne ajandarsu ba, in ce burinsu shine ganin sun karkaɗe ƙungiyar Hamas ga baki ɗaya, sun hana ta iko a yankin baki ɗaya, yanda koda zuwa nan gaba ba za a ƙara samun wata barazana daga mahukunta na ƙungiyar Hamas ba. Wani tsohon jami'i a cikin rundunar tsaron cikin gidan Isra'ila ya gargaɗi mahukuntan ƙasar da cewa ya kamata fa su san me suke yi a halin yanzu, inda yake gargaɗar mahukuntan ƙasar ta Isra'ila da cewa kada su fara yaƙin da suka san cewa ba za su iya yin nasara a kansa ba, inda ya ayyana shirin mamaya da Isra'ila take yunƙurin yi a yankunan Gaza a wannan lokaci da ba shiri ne wanda zai haifar da ƙasar ɗa mai ido ba, kuma yana tabbacin ƙasar ba za ta yi nasara a cikin wannan shirin mamayar take yunƙurin yi aiwatarwa a wannan lokaci ba. Yayin da a ɓangare da wani rahoton cikin gida na ƙasar Isra'ila ya tabbatar da cewa sojoji 80,000 na ƙasar Isra'ila sun raunata tun a harin da ya faro daga 7 ga wata zuwa yanzu, yayin da wasu adadi na sojojin wanda aka kiyasta da mutum 26,000 suke ɗauke da lalurar hauka sakamakon fafatawa da yaƙin da ake yi a sansanonin yankunan ƙasar Palestine ta Gaza. Fadar White House ta Amurka ƙarƙashin jagorancin shugaba Donald Trump ta ayyana cewa tana shirye-shirye yin wani ƙwarya-ƙwaryar tattaunawa a buɗaɗɗiya wadda ta kama tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, shugaba Putin na Rasha tare da shugaba Vladimir Zelensky na ƙasar Ukraine a cikin yunkurin da yake yi na ganin an dakatar da yaƙin baki ɗaya, yayin da fadar Kremlin ta Moscow a yau take karɓar bakuncin sakataren janar na ƙasar India a yayin wata ziyara da ya kawo akan yanayin ƙarin haraje-haraje da shugaban ƙasa Trump ya ayyana akan ƙasar India a jiya. Shugaban ƙasar Faransa a wannan rana Emmanuel Macron ya ja kunnen mahukuntan ƙasar ta Faransa, inda ya ayyana cewa a tsaurara matakan biza musamman ga 'yan ƙasar Algeria. Hakan kuwa ya faru ne sakamakon tisa ƙeyar wasu ɗaruruwan 'yan ƙasar Algeria wanda ƙasar Faransa ta yi zuwa gida, wanda hakan ya jawo dalilin tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen guda biyu. Ana sa ran za a yi wata ganawa a gobe tsakanin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a cikin shirin da shugaba Trump yake na dakatar da yaƙin da yake wanzuwa tsakanin mahukuntan ƙasar ta Rasha da kuma mahukuntan ƙasar Ukraine, a biyo bayan kwanaki 10 da ya ce ya ba wa shugaban ƙasar Rasha wa'adi ne ya dakatar da yaƙin daga ɓangarensa, yayin da a ɓangare guda kuma a jiya shugaban ƙasar na Rasha Putin ya ayyana ɓallewar sabon yaƙi, babban yaƙi a baya-bayan nan. So amma wani labarin daban, a yammacin yau ne nake samun labarin rasuwar mahaifi ga jajirtaccen fitaccen mai sharhi akan lamurin da suke wakana musamman a shafukan sada zumunta, wato dan gwagwarmaya Bello Galadanci, wanda aka fi sani da Dan Bello, wanda Allah ya yi mahaifinsa rasuwa da yammacin yau. Muna addu'ar Allah ya karɓi bakuncin sa, ya ji kansa, ya kuma gafarta masa, ya sa ya huta. Allah ya kyauta namu zuwan, amin summa amin. Zan kuma yi amfani da wannan dama na yi barka da na yi maraba ga sabbin followers ɗina a shafin sada zumunta na YouTube, wanda izuwa yanzu muka cika mutum 69,000 da wasu ɗaruruwa. Ina mai muku albishir da cewa za ku ci gaba da samun ƙarin shirye-shirye akan halin da duniya take ciki akan lokaci, inda za ku ci gaba da samun postin babu ƙaƙƙautawa a cikin shafin na YouTube mai suna Arewa Presenter. Na gode.